A kawar da gwamnatin da bata biya mana buƙata ba a demokuraɗiyya, ita ce gwamnatin APC.
Kana ganin hakan zai yiwu yanzu ba a makara ba?
Ba a makara ba. Ai ko da zaɓe ya rage sati ɗaya ba a makara ba, 'yan adawa su haɗa kansu. Kaf su 'yan adawan nan su sun san waye ya fi zama cancanta ƙalubalanci Ahmad Bola Tinubu. Kowa ya sani a ƙasar nan. Don haka sai su mara masa baya a fitar da ƙasar daga ƙangin da halin da al'umma suke ciki, mutuƙar suna kishin al'ummar.
Duk irin bambance-bambancen da ke akwai tsakaninsu, wannan yana waccan jam'iyya.
Mutuƙar kuma suna kishin ƙasar nan. Wancan karan wannan ina waccan jama'iyya da muka ga gishiri ya ishi kan kaza a lokacin PDP, ba gaba ɗaya aka da aka mara wa APC baya ba, kuma shugaba Muhammadu Buhari ya kafa shugaban ƙasa. Dan me ba za mu taru wannan ike ya fi kowa ƙarfi a ƙasar nan? Karka magana cewa dan musulmi ne dan uwana ko dan ɗan arewa, shine mai girma Atiku Abubakar.
A fahimtar kwamanda kenan.
A fahimtar kowa a ƙasar nan, babu mai ƙarfin sa a 'yan adawa, babu kuma mai mutanen sa a 'yan adawa, babu kuma wannan gwamnatin Najeriya take jin tsoro irin Ahmad, irin mai girma Atiku Abubakar. Don haka sai mu mara masa baya, mu canza wa gyambo kafa. APC ta gajiya, don haka sai mu zaɓi ADC. Wannan shine magana na gaskiya, ba munafunci. Jama'iyya ce APC, jama'iyya ta ce, kuma ba wannan isa ice min ni baƙon haure ne, domin da certificate ɗina na CPC aka yi ta. Amma in dai muna yin abin dan Allah, dan tausayin al'ummar mu, halin da suke ciki da halin da ƙasar mu take ciki na rashin tsaro, ga yunwa, ga fatara, ga masifa, waɗannan shugabanni wajibi su fito su marawa mai girma Atiku Abubakar baya, domin shine mafi ƙarfi da sauransu.
Wai baka ji abin da Obasanjo yake ta faɗa ba a baya-bayan nan akan Atikun, cewar shine babban kuskuren da ya yi da ya ɗauko shi ya bashi mataimakinsa?
To ai abin da yasa kuskuren da iba dan ya ɗauko Atiku ba, bai isa su ci zaɓe a cikin PDP ɗin ba. Kuma shi ya san waye Atiku. Tsamar da take tsakaninsu da Atiku, Atiku ya nuna masa gogewa a mulki, domin sai da suka yi shari'a wajen shari'a 12, Atiku sai da ika da shi su 11 ko su 10 a kotu, kuma a lokacin da yake zama shugaban ƙasa. Don haka ya za a yi ba zai ji haushin Atiku ba? Atiku ya fi ƙarfinsa duk da ina shugaban ƙasar. Mai isa zaɓe na biyu ya zo ya masa tubali, ya ce dan Allah ya taimake shi, saboda Atiku duk gwamnonin arewa shi yake da su. Ya ce ya taimake shi dan Allah, durƙusawa gaban Atiku ya yi ina shugaban ƙasar.
Obasanjo?
Obasanjon, sai dai in ka mance ka je ka tambayi tarihi ka gani. Wallahi durƙusa yi ce yayi masa alfarma. Saboda duk gwamnonin sun ce ba za su yi shi ba, Atiku za su yi. Amma Atiku saboda amana, saboda mutuntaka, saboda ɗan manya ne, ɗan ƙwarai ne, mai tunani ne, mutumin kirki ne, mutumin arziki, ya ce a'a, ki faɗa wa gwamnonin. Ya ce ni ba na so, zan ci gaba da zama da shi a matsayina na mataimakin shugaban ƙasa, mu tare mu mara masa baya. Na ba ku umarnin duk mutumin da yake ƙaunata ya je isawa Obasanjo ƙuri'a. Sannan Obasanjo ya samu damar da ya yi motsi. Don haka mutumin da ya fi ƙarfinka kana shugaban ƙasa, idan baka shugaban ƙasa ba yanda za a yi ka haɗa power Atiku yanzu ta Obasanjo. Yanzu duniyar Najeriya Atiku take yi, Atiku take so. Amma Obasanjo ai ya gama yawo. Don haka duk propagandar da zai yi, mutum ne wannan kuka je filin dambe ka dambace shi so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, so biyar, har so 10 a gaban jama'a. To me zai maka? Ya riga ya zama matarka a siyasa. Don haka idan ka gan shi kawai ka san cewa fatari ne da zaro ba baka da wahalar ka cire shi, shikenan sai ka mai da shi tsirara. To haka mai girma Atiku Abubakar yayi wa Obasanjo. Don haka duk abin da Obasanjo zai faɗa akan Atiku, wallahi ba zai yi tasiri ba. Mu ko mutanen ƙasa ba za mu yadda ba, ballantana mu da muke ɗanɗana kuɗan mu, mu mutanen arewa, game da rashin tsaro. Duk inda Atiku ya zama shugaban ƙasa, billahi lazi ba zai bar mu a cikin wannan harkar tsaron ana hallaka mana mutanen mu ba. Wallahi Atiku ba zai yadda ba, ina tabbatar maka ba zai taɓa yadda ba. To don haka Atiku shine sunna a yi shi a Najeriya. Wajibi mu yi Atiku, ba abin da zai hana ba mu yi Atiku ba, domin demokuraɗiyya ce. Bola Tinubu lokacin da muka yi shi, ai ba sayan mu aka yi ba. Muka fito muka ringa tallansa, ina daga cikin wannan irin tallan Bola Tinubu. A zo a yi Muslim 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 ticket, a zo a yi Muslim Muslim ticket. To Muslim Muslim ticket bai amfana wa addinin ba na Islama, bai kuma amfana wa musulmin ba, bai kuma amfana wa Kiristocin ba.
Ta ina ce kake ganin bai amfanar ba?
Na farko, duk abin da ake yanzu, harkar hajji nan da ake, ya kamata a ce an cire subsidy miliyan 8 ba da wani abu aka biya. Gwamnatin tarayya tana da ikon da za ta mai da shi miliyan 5. Kaga kenan Muslim Muslim take yi wa musulunci amfani. Sannan damar da ake da ita na musulmi shine game da harkar addininmu, ya zama ya kare mutuncin addininmu, ya kare mutuncin Kirista, ya kare mutuncin kowane addini da yake ƙasar nan, saboda a matsayinmu na 'yan Najeriya, mai girma kenan shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. To don haka idan na tambaye ka kai ɗan jarida, me muka amfana a mulkin Muslim Muslim ticket, ba za ka iya kawo mun ba.
Amma kwanan nan aka jiyo fa mataimakin shugaban ƙasa yana cewa al'umma su daina ɗaukan laifi suna ɗora wa ƙabila guda, tunda kowace ƙabila akan iya samun nagari aka samu bara
To ai mu ba mu maganar kabila ba.
Eh, ai kariya ya bawa wataƙila wata ɓangare.
Ba mu maganar kabila ba, mun yi maganar shugabancin ƙasa da haƙƙin 'yan ƙasa yake ƙarƙashin shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Ai ban kira Bayarabe ba, ban kira ɗan South South ba, ban kira Inyamuri ba, ban kira Bahaushe ba, ban kira Bafulatani ba, ban kirawo Babarbare ba, ban kirawo Gwari ba, ban kuma kira dukkan wasu kabilu ba na ƙasar nan. A'a, nauyin da Allah ya ɗora Ahmad Bola Tinubu da dukkan kabilar da take Najeriya nan, babu wacce bata bashi gudunmawa wajen zaɓen sa ba. Ni ina magana haka. Shi kuma wancan maganar da yake mataimakin shugaban ƙasa, wannan daban. Wataƙila akwai abin da yake nufi a siyasance. Amma mu abin da muke nufi a siyasance, wajibi ne duk mutumin da isan cewa ina son ci gaba a demokuraɗiyya, wajibi ne mu jarraba wani shugaban ƙasa a wani fatin, mu zo mu yi ƙoƙarin mu kawar da shugaban ƙasar da na APC da ba su yi mana adalci ba. Kawar da su da zami shine maganar ƙuri'ar mu. Ƙuri'ar mu 'yancin mu. Kan mu zaɓe su, mu fito mu faɗa kanmu gaskiya. Kuma bari in gaya ma 'yan ƙasa, 'yan arewa, halattattun 'yan arewa, wallahi Atiku za su yi. Waɗanda suke Saboda ra'ayin jama'a, ai mu muke shiga jama'a.
Ya aka yi ka gano haka misali?
Ni ɗan siyasa ne grassroots Alhaji, kuma tsohon ɗan siyasa wanda nake da kunnuwa ko ina a arewa, nake da idanuwa ko ina a arewa, nake da masu bani labari ko ina a arewa. Yanzu babu wannan ikai Atiku Abubakar ƙarfi a siyasar arewa. Amma Bola Tinubu yanzu idan ka ɗauke shi, na rantse da Allah, waɗannan gwamnonin da kake naka abu ba su da ƙarfin da za su iya control ɗin talakawansu su ce su zo su yi APC. Ƙarya suke, babu wani gwamna da ya isa ya ɗaga hannu a wannan lokaci ya ce a zo a yi APC a yi, talakawa ba za su yarda ba.
Abin da ya faru a baya bayan nan, zaɓen cika gibi da aka yi, shi kaɗai bai isa misalin cewar har yanzu suna da iko da al'umma ba, kuma gashi jam'iyyar APC ce ta lashe yawancin kujeru.
Wannan ai ka ce Wannan ka ce ai zaɓen cike gurbi. To zaɓen cike gurbi kuma ya bambanta da zaɓen dogari gaba ɗaya. Don haka wannan za a iya yin komai su taru su yi duk abin da za su yi. Amma wannan karan tunaninsu da cewa sun shirya ɗan adawa, suna ganin a yanda muke tunani, a yanda mutane suke tunani, za su ci ko da magudi ko da ƙarfin gwamnati ko kuma da hayaniya da sauransu. 2027 babu ɗan siyasar da zai zo yi wa mutane ƙarfa-ƙarfa. Talakawa sun gaji da wahala, za su kafa, za su tsare, za su tabbatar da abin da suka zaɓa sai an tabbatar musu da su. Don haka babu wani yanzu idan ka ce za ka yi amfani da jami'an tsaro, jami'an tsaron Najeriya na gaba ɗaya ba su wuce miliyan 2 ba, ba su ma kai ba. To muna da mutane sama da mutum miliyan 200. Yanzu ko a Kano mun kai wajen miliyan 20 da wani abu. Jami'in tsaro a Kano kwata-kwata ba zai huce 200,000 ba. Ya za su yi da mu? Kuma lokacin wahala ta ishi kanmu ya waye. Dole sai an tabbatar mana da wannan muka zaɓa. Mugu-mugu da sauran duk abin da kake sani, wannan waɗanda suke da farcen susa suke ganin za su yi wa talaka, ƙarya ne, ba za su iya ba. Ga mu ga su. Ina tabbatar maka sai abin da muka zaɓa shi za a tabbatar mana. Zaɓin ku shine da yadda Allah subhanahu wataala, talaka Atiku Abubakar za mu zaɓa, saboda ba don wani abu ba, don mu kawo canji a rayuwarmu. Muna da buƙatar ‘'ya'yanmu su ilimi, muna da buƙatar ‘'ya'yanmu su daina daba, muna da buƙatar ‘'ya'yanmu su daina sace-sace, muna da buƙatar ‘'ya'yanmu su daina kisan kai, muna da buƙatar ‘'ya'yanmu su ilimi, muna da buƙatar ‘'ya'yanmu su je su samu magani a asibiti, muna da buƙatar ‘'ya'yanmu su samu ruwan sha.
Idan ka je kurkuku yanzu, kashi 100, kashi 70 'ya'yan talakawa ne a cikin kurkuku. Babu ɗan mai kuɗi, babu ɗan gidan ɗan siyasa, babu ɗan gidan sarki, babu ɗan gidan hakimi, babu ɗan gidan dagaci. Duka gaba ɗaya yaran nan daga satar waya sai faɗa, sai yankan wani, sai da sauransu. Babu wani abu da zaka je ka ga a ce yau an kai ɗan talaka akan magana harkar kasuwancin kuɗi, kuɗi ya karye masa. A'a, duk sai harkar daba da sauransu. To muna so shugaban da zai kawar mana da wannan, shi muke so. Ci gaba muke so a arewa, ci gaba muke so ga kabila Hausa Fulani, ci gaba muke so da kowace kabila, ko ta Yarabawa, ko ta Itsekiri, ko ta Sawu Sawus, ko Inyamurai da sauransu. Duk ci gaba muke. Yan Najeriya ne mu. Allah ya fi mu sanin maye dalilin da ya haɗa mu ƙasa ɗaya, maye dalilin da ya haɗa mu waje ɗaya. Ubangiji ya fi kowa sani. To don haka dole ne mu tsaya kai da fata, mu zaɓi mutane na gari da za su fitar mu daga wannan hali da APC ta jefa mu a kansa.